Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na mu sha dariya. Ni Hafsat nake karanto muku. Tuwo. Lallai abu ya kai abu a ƙasa ta Najeriya. Wani bawan Allah ne yana tafiya a hanya, kawai sai ya ga wasu mutane a wata majalisa suna cin abinci, wato tuwo. Kawai sai ya samu ruwa ya wanke hannunsa, ya shiga cikinsu ya sa hannu ya fara cin abincin shi ma. Kawai sai wani daga cikinsu ya ce masa, "Malam, wa ka sani a nan?" Sai ya ce, "Tuwo." Eh gaskiya, ko ni ne kai haka zan faɗa, ni ma dai tuwon nan shi na sani. Idan wannan ne karanku na farko a cikin wannan channel ɗin naku, danna mun subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar na ɗora labarin nan. Ado yana zaune a kusa da abokinsa Tanko. Sai Lado ya ce, "Kai duniya, ana abubuwan mamaki." Sai Tanko ya ce, "Me kuma ya faru?" Sai Lado ya ce, "Wai ina zaune kusa da wata kwata, sai ga wata mata mai ciki ta zo za ta tsallaka. Sai na ji ɗan cikin nata na cewa, 'Ina kwana baba?' Kai? To fa. Sai matar nan ta lura, sai ta ce, 'Kana kama da babansa, shi yasa yake gaida ka." To fa. Sai shi ma Tanko ya ce, "Yo wannan har abin mamaki ne, ni da aka yi ma abin na kusa zaucewa." Sai Lado ya ce, "Wani abu ne?" Sai Tanko ya ce, "Wai tun daga Kaduna direban motar mu ya rasu, amma ba mu sani ba sai da muka zo Kano mun je gidan mai, a nan aka tambaye shi na nawa za a zuba, sai aka ga ashe ma direban ya rasu har ma ya san dare." Sai Lado ya ce, "Wallahi ƙarya ne don ubanka." To, ka ji su Lado, wai an samu bakin magana har yake ƙaryata wani. Gai, abin nan akwai ban dariya da nishaɗantarwa. Idan wannan ne karonku na farko, kar ku manta da danna min subscribe, kar ku manta da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar na ɗore shirin da nake ɗora kamar su mu sha dariya da sauran abubuwan da nake kawowa na su magunguna da sauransu dai.